Unguwa unguwarsa ce. Kuma a cikin littafin muka ji Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana: ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tashkurun. Hakika in ana ambatan shugaba, ana buƙata a samu nutsuwa, ana buƙata a samu ladabi, ba don komai ba sai mutum ya barin da ba zai san ya za a iya kwashe wannan bari ba, ba zai kwasu ba. Saboda me? Ba abin da Allah yake so, ba abin da Allah yake ganin girma, ba abin da Allah yake kishi irin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ibadan ma yanzu Allah ya ce baya santa in kai su'ul adaba a gaban shugaba, saboda shugaba shine gaba da komai, komai a bayan sa yake. Don haka yanzu za mu daɗa saurara daga bakin shugabanmu a Sayyidi Sheikh Malam Ibrahim. Za mu ci gaba da jin abubuwan daman da muka saba ji duk shekara yana shayar da mu a cikin soyayyar shugaba. To yanzu ma gashi mun sake dawowa, kuma zai ƙara ci gaba da mu a cikin wannan babban hadara ta shugaba sallallahu alaihi wasallama. Muna fatan Allah ya sa dukkan abin da za mu ji a wannan zama mu amfana da shi, ya ƙara mana kusanci da shugaba. Shi kuma Allah ya ƙara buɗe ƙirjinsa, ya ƙara masa haske, ya ƙara masa taraki, ya kuma ƙara bashi hasken ya daɗa gaya mana abin da zai daɗa kunna ma a cikin soyayyarmu da shugaba. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya jawo mana kwanansa albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Karmakallahu, fala tafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa, taron masoya, taron masoya Annabi Muhammad, wanda muke haɗuwa a nan lokuta bayan lokuta, shekaru bayan shekaru, muke taruwa don wannan manufa wacce mai gabatarwa ya faɗa yanzu. Muna taruwa ne litajdidil mahabbati, don jaddada soyayya. Ka san al'ada ta Ubangiji, yana daga karamcinsa, in ya nufe ka da karamci a cikin abin da yake so, sai ya baka dogon lokaci a ciki, sai kai tai, kai tai, kai tai. Ahwalu na rayuwa suna zuwa suna mutsutsuka mutum, amma kuma suna manufar tana nan, ina kanta ana ta tafiya. To Allah ya nufe ka da arziki kenan. Samu ya zo ya same ka a kan tafiya, bai datse ka ba. Rashi ya zo ya same ka a kan tafiya, bai hana ka ba. Lafiya ta zo, kana nan akan manufarka. Rashin lafiya ta zo, kana nan akan manufarka. Wannan Allah ya nufi aiki kenan babba, ya nufi karamci. To saboda haka ka ga ba shakka godiyarmu ga Allah ta zama wajibi yanzu, duba da yanayin lokaci. Muna haɗe a cikin soyayyar nan wacce ita ce jauharin komai. Muna taruwa ne nan Ta'aziman li rasulillah. To shi kuma idan wadin muhabba ne, to shi ba a buƙatar ma wani sabon abu. Abin nan da ka ji a jiya, idan aka sake dawo ma da shi, to sai ka ji ya dace da tafiyar taka dama. Shi sa da aka tashi za a yi magana aka ce ita soyayya ta manzan Allah ma'ana ce, ma'ana ce, ido baya ganin ta. Shi sa za ka ji wani cewa fatin lisanin matakin nasudo, abin da ƙirji yake ɓoyewa ko harshe baya iya kama shi. Saboda haka soyayya sai alama, sai dai alamomi. In ka ga wannan alamar ka ce kai wani masoyin manzon Allah ne. To yana daga alamar san annabi mafi girma shine kasaratu zikirar mahabub, yawan ambatan masoyi. Ya zama duk inda kake, to in an laluba kusa za a ji masoyin nan a kusa da kai, a zuciyarka, a cikin wayarka, a cikin zuciyarka, a cikin tunaninka, a cikin bakinka, a cikin kaga wannan gabaki ɗaya alamun muhabba ne suka zaunar da mu a nan yanzu. Alama ce ta cewa a cikin ƙirjin nan akwai wani abu. Ita kuma soyayyar nan babu irinta. Duk abin da Ubangiji ibaka a duniya, to bai kai san manzan Allah ba. In ya baka san annabi, to shine ya baka mafi tsadar komai, ya baka mafi darajar komai, ya baka mafi ɗaukakar komai. To amma kamar yadda na sha gaya mana cewa a shi lamarin nan babba ne gaskiya. Lamarin annabi babba ne, Annabi Muhammad babba ne. Yanzu nan abun diwani mun karanta da shehu ya tashi zai yi wani fasali na yin bayanin siffofin manzan Allah. Farkon siffar annabi da shehu ya faɗa a cikin abarkun ba da na hawal marabi yalma'u fa habni ra'an iz yalma'u albarqu yadma'u. To farkon siffar annabi da shehu ya faɗa shine faqad kana khairul khalqi fakhman mufakhaman. Ita ce siffar farko. Shugaba annabi Muhammad, shehu ya ce kana fakhman, ya ce babba ne a jihar kansa, a zatin kansa babba ne. A wannan zatin bayya buƙatar wani ya leƙa ya ce to bari in yayata wa duniya yadda nake, baya buƙatar wannan. Wannan siffar shi kaɗai ko babu kowa, to cikin buwaya ce da ƙasai. Sai ce faƙar kana khairul khalqi fakhman. Annabi Muhammadu babba ne, mai daraja ne a zatin kansa. Za ka samu bayi na Allah wani a gurin mutane ba ƙaramin kasaitacce ba ne, amma a gun Allah ba kowa ba, ba ruwan Allah da shi, ba shi da komai a gun Allah, da shi da babu duk abu ɗaya ne. Amma fa a gun mutane girgiza suke suka gan shi. Akwai kuma wanda a gun Allah girmansa ba kaɗan ba ne, amma a gun bayi ba kowa ba ne. Manzan Allah ba cewa i madfu'un bil abwab, irin inda ake yin High table ɗin nan inda ake taro babba, in kaga an sa 'yan sanda da masu tsaron ƙofa da masu bulala, idan irin wannan ya zo, in ji shugaba, ya ce ba a bashi ma shiga, don su ake sa ma masu bulalan nan su dinga korarsu. Amma manzon Allah ya ce a halararsa mai wani abu ne shi. To shi ku shugabanmu ba a can yake ba, ba a can yake ba. Shi a zatin kansa girma ne, girman da bai dogara da komai ba sai da Allah. Wannan babban magana ce. Za mu dinga kullum Rabbul Izzati sai ya kira mu ya ce ku dinga tunani a cikin abin da na faɗa. In na gaya muku abu, ku dinga tunaninsa. In na gaya muku zancen Annabi Muhammadu, ku dinga tafakkuri waye shi. Duk da cewa tafakkurin za ka yi ne duk natijar da ta dawo kanka za ta dawo, ba za ka ƙara shi ba, ba za ka rage shi ba. Shi shugabanmu yana cikin, shi ne limamin da'irar rashin karɓar ƙari da karɓar rage. Duk wannan ramzi ne. Ga Maliya nan ta kewaye duniya, albahar mahi ya kewaye duniya, ba a ƙara shi, ba a rage shi. Ƙari ba zai tasiri a cikinsa ba, ragi ma ba zai ba. To Annabi shi ne wannan, ba za ka ƙara shi ba, ba za ka rage shi ba. Duk abin da za ka yi, shi sa Shehu yakan ce fa ikisiru hazal abdi hubbu Muhammad. Kai kawai Allah ya yi ka ne don guga arzikin bayi. Wanda Allah ya rubuta mai arziki ne, ya jawo jikinsa ya zo gurinka, ya ɗebi arzikin da bashi da iyaka ya tafi. Da ya tafi sai kogin ya kuma kamar ba a ɗauko mai ba. Saboda haka wallahi arziki lallai ya tabbata a gare ku. To shi isa da Shehu radiyallahu anhu ya tashi sai ya ce shi Annabi Muhammad kana fakhman, babba ne. To malam, waɗannan sufofin da hadaratu zatul aliyati take bayanin su, malam, yaya suke? Ya faɗi bakinsa, harshensa, ya faɗi idansa, ya faɗi zuciyarsa, ya faɗi kirjinsa. Shi shugaba alaihi salatu wassalam, wato ya danganta da iyaka in Allah, gwargwadon yadda Allah yake son ka, gwargwadon yadda zai buɗe maka abin da zai so ka gani a tare da manzon Allah ne. Wanda ifi ka jin zauƙin muhabbar Annabi, tunanin sai fi tafiya akan Annabi, sai ma ka san abun Allah ba ɗaya kuke ba. Ko? Tunda i kalli sahabban nan yake musu kirari, inna Allah ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Na sai ransu, na sai dukiyarsu. Amma dan ya nuna mana wannan ka'idar sai ya ce da su la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min allazina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Wannan shugaban masoyin nawa wanda ifi kusa da shi na fi ƙaunarsa. Ko sahabbai kala biyu ne ku, wasu sun yarda da Annabi tun tafiyar farko, sun sha wuya tare da shi, sun masa hidima tun kafin ya buɗe Maka suke tare da shi. Wasu kuma sanda ici Maka ya buɗe Maka sannan suka yi imani da shi. Ubangiji ya ce to ina gaya muku, duk wanda ya hidimta masa kafin a buɗe Maka a samu ƙarfi sosai, to a guri na ya fi daraja fiye da wanda sai da aka buɗe Maka ya zo gurin Annabi Muhammad. Amma ce wa kullum wa'ada Allahul husna, duk na yadda da ku, duk yan aljanna ne ku, amma martabobi ba bai na gaba. Me na gaban? Wanda ya fi kusa da Annabi, wanda ya kusa da shugaba. To shi isa sau da yawa muna zuwa wajen maulidi ambaci Annabi, So shi, mu girmama shi. To amma babban abin da ake so, zuciya, ai nan ne mahallin duban Allah, nan ne injin da ɗan adam yake samun takoyi. To yaya sirrin annabi yake a ciki? To wallahi idan muka zauna a irin wannan wurare, babban muradin mu kenan, babban muradin mu kenan. A gurin maulidi ba wani mahaluki da yake samun martaba a faɗe shi a nan sai kamilin zati, sai mai cikakken zatin nan maɗaukaki wanda Allah ya sa mana shi don girmansa da baiwarsa kur. Ke karamci ne sa na baku, ba ku isa komai ban baku annabi Muhammad. Ya ce na ɗauke shi na baku. Darman lahu alal muminina. Nan fa ina faɗa gwanin tasa ne ba, shi sa ya fito da sunansa a cikin ayan nan. Laqad manna Allahu alal mu'minin, lallai ni Ubangiji na yi baiwa ga mu'mini. Malam, ka ji wannan magana. Makagin sammai da ƙasai, sarkin iko, sarkin komai, wanda yake shi yake kiran kansa shine wasi'un alim, alwasi'u wanda ba iyaka, baka san iyakarsa ba. Amma da ibamu annabi Muhammad yake cewa laqad manna Allahu alal mu'minina, na yi kyauta, na yi baiwa, na yi gwaninta kan mu'minai. Yaushe? Id ba'atha fihim rasula, saboda na ɗauki kasaitaccen annabi na ba su. Ya Allah, a cikinsu kuma na turo musu da shi. Saboda ka wannan kyauta wace iri ce? Shi sa da izo duniya da kansa kamilu zati sai ce inna ma ana rahmatun muhdatu. Ni fa kyauta ce da aka bayar da ni daga sama. Ni kyautar Allah ce da ibaku. Mai yabansa ya ce mawahibu rabbul arshi daha Muhammad. Shi ai ba wata kyauta da Allah iji ya yi kyautar nan irin ba da annabi Muhammad, irin shugaba. Sa wallahi wannan ayar kadai ta isa ta gigita mutane. Rabbul izzati ya ce mu inna Allaha wa mala'ikatuhu yusalluna ala nabi. Da ɗan adam zai iya gane ma'anar wannan, ma'anarta ta hakika, to in kaga ya tashi to sai dai ɗaukansa aka yi domin koya mutu. Dan mashhadin ba a shirya ɗan adam ya iya gane wannan mashhadin. Inna Allaha wa mala'ikatuhu yusalluna ala nabi. Sai ce ya ayyuhal ladzina amanu, ko mu'minan nan dai da ya ce laqad manna Allahu alal mu'minina, kullum da su Allah yake magana. Sirrin imani shine annabi Muhammad. Sai ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi, ni ne masalati, mala'iku na ma su ne masalati. To ya ku mu'minai,